Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Anisa. Kashi na 12 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Hajiya Maimunatu First Lady da kuma family ɗinta su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗin ku a koda yaushe. Baffa sai jijjiga ƙafa yake yi cike da jimami yana girgiza kai. Haidar kam cewa ya Allah kaɗai shi ne shaidarsa da mahaifiyar yarinyar, amma kuma bai ganta a nan ba. Nan da nan Baffa ya daɗa ruɗewa, alƙali ya buƙaci da a fito da mahaifiyar yarinyar. Lauyan da Baffa ya kawo ya saurin cewa tana can gadon asibiti rai a hannun Allah. Don ba ƙaramin girgiza ta ɓatan 'yar nata ya yi ba, dole alƙali ya ɗage zaman kotun har sai nan da sati 3. Haidar kuwa daga nan prison za a wuce da shi kuma a tabbatar da mahaifiyar yarinyar za ta bayyana cikin kotu ranar da za a sake zama. Lauyan Baffa ya saurin amsawa alƙali ya kama gaban shi don ita ce ƙara ta ƙarshe a lokacin. Hajiya ba ta nuna ko alamar tashin hankali ba bayan an fita da Haidar ɗin, sai ma murmushin mugunta da ta yi ta fice daga kotun. Firiti na biye da ita a baya tana kuka. Su Sumi dama can cewa suka yi babu inda za su. A bakin motar Hajiya ta daka wa Firiti tsawa ta ce, "Da Allah ki rufe min baki, munafukar banza kawai. Amina, na yi na yi da ke ki gaya min inda su gidan su yarinyar nan yake kin ƙi. Na ce ki gaya min ko kin san wani abu game da ita, nan ma kin ƙi, kuma na san ƙarya ne. A ce yanda kuke da Aliyu baya miki zancen shegiyar yarinyar nan." Firiti bata tanka ma uwarta ba ta shiga mota tana ci gaba da kuka. Baffa ne ya ƙaraso gaban motar yana kallon Hajiyar ya ce, "Munafukan banza kawai, mugaye. Ai asirin mugu macucin ɗanki ya kusa tonuwa. In Allah ya yarda sai ya fito min da ‘yata." Hajiya ta yi wata irin dariya tana kallon Baffa ta ce, "Mu zuba da ku. Wallahi sai na yi muku abin da har ku bar duniya ba za ku taɓa mantawa ba, kai da iyalan gidanka. Ita kuma tsinanniyar ‘yar taka sai na sa ta yi da ta sanin sanin ɗana." Tana kaiwa nan ta shige mota ta tada masa ƙura ta bar wajen. Baffa ya dariya sosai ya ce, "To fa ashe dai ita ma ba kanwar lasa ba ce." Anisa shiru ta yi tana sauraron Shatu da ta sa ta a gaba wai za ta yi magana a cikin bukkarta. Shatu ta ce, "Kina dai ji na ko?" Anisa ta ce, "Eh mama, ina ji." Shatu ta yi ƙasa da murya ta ce, "Ai dai kin san Malam Tanko na nan ƙauyen?" Anisa ta girgiza kai ta ce, "A'a, ban san shi ba." Shatu ta harare ta ta ce, "Shi uban Garbeban ne, baki sani ba." Anisa ta ɗan yarfa hannu ta ce, "Ai ina dai jin labarin shi." Shatu ta ce, "Yauwa, kin dai san duk ƙauyen nan babu mai kuɗinsa ko? Kuma shanayensa ma sun fi 25. Kin san sannan da siminti aka gina masa gidansa da ke kusa da kasuwar 'yan gwari. ‘Ya'yansa maza da mata suna can wannan ƙauyen da ke gaba da mu suna karatu wai a firamare. Kin dai san bai ma cika zama a ƙauyen nan ba sai lokaci-lokaci, don a can birni yake aiki, amma duk matansa uku suna nan ƙauye." Anisa dai kai kawai take gyaɗa mata, gabanta na faɗuwa. Shatu ta yi murmushi ta ce, Yauwa Anisa, shi fa wallahi jiya malam ya zo ya same ni wai ya ce yana son ki kuma da aure. Da kin san yadda matan ƙauyen nan ke rububinsa ko Anisa. Shatu ta yi kwafa ta ciji ɗan yatsa ta ce, kar ki bani kunya Anisa, mu ba wa maraɗa kunya. Kin ga dai ina da 'ya'ya mata amma ban maki baƙin cikin auren Tanko ba don na san duk ƙaruwa za mu yi ko ba komai. Don haka nake son ki bani haɗin kai. Wallahi 1000 jiya ya ba malam da kaji guda biyu. Anisa ta kasa cewa komai don tashin hankali ta shiga uku. Wannan tsohon na mamajan da ta ji Karima ke cewa za a haɗa ta da shi. Da ƙyar ta gyaɗa mata kai ganin Shatu jiran cewarta take. To mama na ji duk abin da kika ce shi nake so. Shatu ta yi murmushi har sai da jajayen haƙoranta suka bayyana sannan ta ce yauwa lu'u-lu'u ‘yar albarka shi ya sa nake son ki amma fa kar ki kula su Garbebe da su Hudu da mai shayi duk abin da suka baki ki karɓa ai ba su san da zancen ba. Amma gaskiya wannan Mudansir ɗin ne ki rabu da shi don na tsane shi. Ga shi ko ƙwandala baya baki na gani. Anisa dai to kawai take ce mata kanta a ƙasa. Tana ƙoƙarin mayar da hawayen da ke neman zubo mata Shatu ta ce yauwa Anisa. Maza ki je ga ɗan guntun kazan jiya ki ɗauka ki ci. Ki yi min wanke-wanke ki gyara min gida ki ɗebo ruwa ki ajiye. Ni yanzu zan je saro gyaɗa. Tunda su gantalallun yaran nan ban san inda suka yi ba. Tana kaiwa nan ta sa bakin gyalenta ta fita. Daga bukkar tana cewa sai na dawo. Kuka kam har da na tashin hankali Anisa ta yi shi ranar. Oh, kowane hali Aminta ke ciki ma yanzu ko ina ya Haidar ɗinta ga shi ana shirin yi mata aure da tsoho. Da ƙyar ta iya yin duk aikin da Shatu ta sa ta kafin ta dawo don duk jikinta ya yi sanyi. Da yamma tana gantalin neman itacen girki a ƙauye suka haɗu da Mudassir da Lado. Lado na ganin ta ya ce, gidan Malam Mati ba sa taɓa siyan itacen ₦10 sai dai su tsinta a daji. Bata ko kalle su ba ta wuce. Don dama ba sa shiri da Lado tun da ya nuna yana son ta, ta ƙyale shi. Mudassir ya bi ta ya ce ‘yar birni ba gaisuwa ta juya tana kallon shi. Ta ga Lado ya yi gaba abinsa hakan ya sa ta zauna ƙarƙashin wata bishiya. Mudassir ma ya zauna ya ce Shatu ta doke ki ne hala. Ta taɓa baki ba ta ce masa komai ba tana harhaɗa icenta. Sai da ta gama sannan ta juyo tana kallon shi ta ce, dan ina son sanin gidanku shi ne za ka wani ce min hakan ba zai min amfani ba ko? Yau ma kamar kullum Anisa ta fita neman itacen girki na yamma ta haɗu da Mudassir ta ƙaraso bishiyar da yake ta zauna tana kallon shi. Ta ce, to ba ka fa gaya min gidan wa kake ba a nan ƙauyen. Ya ɗago yana kallon ta ya ce ina yini? Ta yi dariya ta ce au na manta ina yini. Bai ce komai ba sai murmushin da ya yi. Sannan ya ce gidan su Sunusi da Lado nake, ai kin san su. Ta ce la waɗannan ƙazaman masu zaman kashe wando sai ji da kan ƙarya ko gona ban ga suna zuwa ba. Mudassir ya yi dariya ya ce za su miki duka kuwa idan suka ji ki. Ta harare shi ta ce tun da ‘yarsu ce ni ba, wai in tambaye ka me yasa su Garbebe ke jin tsoron ka to? Nan ma ya dariya ya ce saboda mun taɓa gwada ƙarfi da su, na raunata su gaba ɗaya. Daga nan suka gane ni wane ne kuma na samu kwanciyar hankali daga lokacin a ƙauyen. Anisa ta dinga dariya har da buga ƙafa ya yi murmushi ya ce, yau ma sai Shatu ta biyo ki ko? Wai ma me haɗin ki da mugayen mutanen nan marasa hali? Anisa ta yi shiru ba ta ce komai ba can ta miƙe ta ce ni zan je neman itacen girki sai an jima. Ya miƙe da sauri ya ce to bara na raka ki inda za ki.
Ta ce to mu je, ya shiga gaba tana biye da shi a baya. Da daddare ranar tana dandali tana sayar da gyaɗa wata 'yar maƙwabciyar Shafa ta zo da gudu kiranta wai Shatu ta ce ta maza ta dawo gida. Ko ba ta siyar da gyaɗar ba ma duka ta dawo. Anisa ta yi ma ƙawarta Karime da ke sai da zoɓo sallama sannan ta ɗauki botikin gyaɗarta ta bar dandalin don abokinta Mudansir ma bai zo ba. Tana isa gida ta ga wata tsohuwar mota da ta gama shan wahalar duniya tana neman 'yanci a fake a ƙofar gida. Ta bi ta gefen motar ta shiga gida. Shatu ta gani zaune kan 'yar kujera kan tabarma. Wani tsoho ne da ke ta washe baki gaban Anisa ya mugun faɗuwa. Ta dake ta ƙaraso ɗan tsakar gidan da sallama ta sannan ta shige bukkarsu. Shatu na wangale baki ta ce sannu da dawowa lu'ulu, in kin ajiye botikin ki fito ga Malam Tanko ku gaisa. Anisa ta yi kamar bata ji ba ta silale ƙasa a hankali cike da tausayin kanta. Ta ji kamar ta fasa ihu. Shatu ce ta shigo ɗakin da kanta tana ganin Anisa a wannan hali ta haɗe rai ta ce, ke ni fa ba na son iskanci da rainin hankali, kina ji ina kiranki za ki yi banza da ni. Ga bawan Allah can ya zo tun ɗazu yana jiranki. An gaya miki yana zuwa gun 'yan mata ne da sunan zance, wallahi sai dai su je gidansa su same shi. Don mun samu ya tako santaleliyar motar shi, har shi ne za ki mai sa wulaƙanci. Maza shafa jan baki da hoda ki fito yana jiranki. Anisa ta miƙe tsaye da ƙyar tana ƙoƙarin mayar da hawayen da ya cika idonta. Shatu na kallonta. Ta yi duk yadda ta ce mata sannan ta shafa. Ta yafa wani ɗan guntun mayafi za ta fita Shatu ta jawo ta. Da sauri ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, ki tausaya min Anisa, idan muka rasa wannan damar mun shiga uku. Haka za mu ta tsayawa a talauce har mu mutu. Don Allah ki ba shi haɗin kai. Ko me ya ce maki ki yi ki yi, kin ga ko sati 2 ba za a yi ba, za a ɗaura aurenku idan ma ba ki son zaman wannan ƙauyen saboda 'yan sa ido ne kawai a ciki. Sai ki koma ƙauyen da ke gaba da wannan, yana da gida a can aka ce wai. Ki rufa min asiri kar ki sa a yi mana dariya don izuwa yanzu labari ya gama bazuwa wai Malam Tanko na birni zai auri Anisa. Kar ki bani kunya don Allah. Tunda Shatu ta fara zance ta kan Anisa a ƙasa yake tana kukan zuci. Har Shatu ta sallame ta ta ce maza ta je yana jiranta. Ta fita jikinta a sanyaye ashe har ya fita ƙofar gida yana jiranta. Tana ƙarasowa kuwa ya washe haƙora yana murmushi ya ce wa 'yan mata sannu da fitowa. Ita dai bata ce komai ba ta tsaya kanta a ƙasa. Ya ce to mu shiga cikin mota mu yi hirar mana amaryata. Ta ɗago cike da tsana tana kallon shi ta ce a'a nan ma ya isa. Ya ce haba amaryata, ai yawa ne a gama a tsaye kamar yara a nan. Ke dai shiga kawai. Ya buɗe motar yana kallon ta. Anisa ta yi murmushin takaici ta ce ni fa ba zan shiga wannan motar ba malam. Ya tsaya kallon ta na kusan minti 5 sannan ya buɗe motarsa ya shige. Ya ja ta ya yi gaba. Ta taɓa baki a zuciyarta ta ce alhamdulillah ta shiga gida abinta. Shatu na tsaye a bukkarta sai kai komo take yi ta kasa zaune ta kasa tsaye. Anisa na shigowa ta riƙo hannayenta da sauri har wani ɓari jikinta yake. Ta ce har ya tafi, nawa ya baki? Anisa ta ɗan koma baya ta ce wai fa mama sai na shiga mota da ƙila ma ko fitila ma babu a ciki. Ni kuwa na ce masa ba zan shiga ba, shi ne ya wuce. Shatu ta zaro kwala-kwalan idanuwanta ta ɗaura hannu a ka ta ƙwala ihu ta ce shi kenan ta jawo mana na shiga uku. Ni Shatu don ubanki koransa kika yi saboda kin isa. Na banu na lalace. Anisa ta tsorata sosai da yanayin Shatu ta shiga ta dinga komawa baya cikin tsawa Shatu ta ce zo nan don ubanki shegiya muguwa.
Anisa ta fasa ihu ta durƙushe a wajen ganin Shatu ta yo kanta. Duka kam ta sha shi ranar don Shatu komawa ta yi kamar wata mahaukaciya. Daga ƙarshe ta saɓa gyale wai za ta bi shi gida ta ba shi haƙuri, duk a ruɗe take. Anisa dai na durƙushe a tsakar ɗakin tana kuka har Shatu ta fita ta dawo kamar an hankaɗo ta cikin fushi ta ce, kuma maza ki ɗauki botikin gyaɗa ta ki koma dandali ki tabbatar kin sayo min da ita gaba ɗaya. Idan kuwa ba haka ba kar ki kuskure ki dawo min gida. Shegiya kawai, muguwa, 'yar baƙin ciki. Tana kaiwa nan ne ta fice. Anisa ta kife kanta a ƙasa tana kuka mai ban tausayi. Aminta kawai take tunawa. Da ƙyar ta lallaɓa ta miƙe ta ɗauki botikin gyaɗar ta fita daga gida. A hanya suka haɗu da Mudassir ya kira ta, da kamar ba za ta je ba har ta yi gaba ta dawo. Ya ce, Shatu ta doke ki kenan ko? Ta yi shiru ba ta ce komai ba. Tana goge hawayen fuskar ta ya nuna mata benci ta zauna. Ba ta yi musu ba ta zauna. Ya ce, dandali za ki? Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, me yasa tuntuni ba ki je ba sai yanzu? Ga shi har kusan ƙarfe 10 an kusa tashi ma. Ba ta ce masa komai ba. Ya murmushi ya ce, me kika yi ta doke ki? Za ta yi magana ta fashe da kuka. Ya shiru yana kallon ta. Har ta mai isar ta sannan ya sake tambayar ta me ta yi. Ta kwashe duk abin da ya faru ta gaya masa. Ya dariya zai yi magana. Ta miƙe a fusace za ta bar wajen ya riƙo hannunta da sauri ya ce, haba 'yar birni, ni Malam Tanko ne ya ban dariya. Tsaki ta yi ta jawo ta da ta zauna. Ya ce, to wai baki gaya min haɗinki da su Shatu ba har yanzu? Ta yi shiru ta ce, ya ce yau ma ba za ki gayan ba kenan. Ta ce, saboda me kake son sani? Ya ce, ina so na san kaɗan ne daga cikin rayuwarki. Kin gani nan da kwana 3 zan tafi. Ta zaro ido ta ce, wucewa za ka? Ya ce, eh, na gama abin da ya kawo ni. Anisa ta yi shiru duk sai ta ji ba daɗi. Za ta yi magana sai ta ga Zano da ƙawayenta sun dawo daga dandali. Tana ganin ta ta miƙe da sauri gabanta na faɗuwa ta ce, na shiga uku. Mudassir za ta gaya ma mama kuma ban ma gama sai da gyaɗar ba. Ya ce, nawa ne gaba ɗaya? Ta ce 300 ne. Ya ciro 500 ya miƙa mata ya ce a'a ni ta ce a'a ni ka riƙe kuɗinka kawai. Ya harare ta ya ce, za ki koma ki ƙara shan wani dukan kuwa. Ta karɓa tana kallonsa ta ce, to gyaɗar fa? Ya ce, ki koma gida da shi sai ki ci. Su Garba ne suka baki kuɗin. Za ta ji daɗi tun da manyan kuɗi ce. Anisa ta ce, to babu canji? Ya ce, eh, ki kai mata haka. Ta yi masa godiya ta miƙe jikinta a sanyaye ta kama hanyar gidan. Tana tunanin shawarar da Karime ta ba ta ranar bayan ta ba ta labarinta tun daga farko har zuwa ranar da Baffa ya kawo ta ƙauyen. Karime ta ce ta gudu kawai, amma ta kasa guduwa daga ƙauyen kuma ta rasa dalili. Kwata-kwata ba ta sha'awar barin ƙauyen ita kam ta rasa me yasa. Don wani lokacin ko tunanin gida ba ta son yi. A haka ta isa gidan gabanta na faɗuwa a zuciyarta tana cewa Allah ya sa Zano ba ta gaya ma Shatu ta ganta da Mudassir ba. Amma sai ta samu ma ba ta ƙaraso gida ba. Shatu na ganin 500 ta rikice ta dinga sa ma Anisa albarka ba tare da ta damu da inda ta samo ta ba ma. Washegarin ranar sai ga Malam Tanko ya zo da daddare. Shatu ta lallaɓa ta ta fita ba ta yi masa musu ba ta shiga ruɓaɓɓiyar motar tashi. Sai washe haƙora yake ya ce, amarya ta mu je gun Malam Sule mai suya in ɗan siya miki nama. Ta girgiza kai ta ce ba na ci. Ya yi dariya sannan ya ce, to mu je in zaga da ke ƙauye ko ya kika ga. Gabanta ya shiga faɗuwa tsoron Shatu take yi ba tare da ta sake wani tunani ba ta ce to. Ya yi murmushi ya ce yauwa amarya ta sannan ya tada motar ya ja ta. Shatu na leƙe ta katanga tana ganin haka ta sauke ajiyar zuciya. Ta ɗaga hannu sama ta ce alhamdulillah bata tona min asiri ba 'yar albarka.
Anisa dai bata tanka wa Malam Tanko da ke ta sharara mata surutu a motar ba. Asali ma kau da kanta ta yi tana kallon gilas ɗin motar, ita duk ƙyanƙyamin motar mata ya ishe ta. Ya ce, "Haba amaryata, ya haka ina ta magana kin min shiru?" Nan ma bata tanka mishi ba har suka isa gun Sule mai nama. Ya siyi naman 150, ya bi ta shagon Lado ya sayi fiye wata leda biyu, sannan ya dawo ya shiga motar. Riƙe da naman da ruwan ya miƙa ma Anisa yana washe ruɓaɓɓun haƙoransa. Ta kamar bata san yana miƙa mata ba, ya ajiye a gefenta ya ce, "Sannu amaryata." Ko kallonsa bata yi ba har ya ja mota suka bar wajen. Ta ga ya yi fakin wajejen gonakin mutane, ko ina duhu sai ɗan hasken wata. Ya kamo hannunta ya ce, "Amarya ta, ci mana." Ta fuske hannunta, gabanta na faɗuwa, ta ce, "Me haka?" Ya ɗan haɗe rai ya ce, "Nama na ce ki ci." A fusace ta ce, "Ba na ci, ka ci kayanka. Na ce maka yunwa nake ji ne?" Tana faɗin haka ya fusge ɗan mayafin da ke kanta ya ce, "Kar fa ki kawo min raini, kin san ko ni wane ne?" Ta fara ƙoƙarin buɗe motar za ta fita, ya fusgo ta ya ce, "Ina za ki?" Ta hankaɗe shi da sauri ta ce, "To motar ta ubana ce da ba zan fita ba?" Ya ce, "Ai ba ki isa ba yarinya, sai kin biya min buƙata ta yau. Cikin kwanaki 3 na kashe muku fiye da 1000. Don haka kuwa dole a biya ni." Ta yi waje da ido a tsorace ta fara ƙoƙarin buɗe motar, ya riƙo ta yana ƙoƙarin yaga rigar jikinta. Ta ce, "Na shiga uku, me haka malam, ka rabu da ni, ni ba 'yar iska ba ce." Ya ce, "Ai ni ma ba ɗan iskan ba ne, kuɗina da kuka ci zan amsa ta nan." Bai kwa damu da haukan da take yi ba, ya matse ta yana kiciniyar cire mata kayan jikinta. Ta fasa ihu amma babu mai jin ta don gurin kamar daji yake. Ta wanka masa wani lafiyayyen mari tare da masa wani naushi a ido da ƙarfinta. Ba shiri ya sake ta bayan ya saki 'yar ƙarar azaba. Hannunta na rawa ta shiga buɗe motar. Ya buɗu za ta fita ya fusgo ta, ta yakushi fuskarsa ta fice a guje, ko ɗan kwalin ma babu a kanta. Gudu kawai take a tsorace tana bin hanyoyin da ta san zai sada ta da gida. Garbe da Lado ta haɗu da su a wani kwana suna ta tuntsirar dariya suna labari irin wata yarinya Hajjo da suka yi jiya da daddare. Tana ganin su ta juya da sauri ta canja hanya, ji ta yi Lado na cewa, "Kai, ga 'yar birnin can fa." Suka bi ta a guje, ita ma gudun take kamar za ta tashi sama. Cikin ciyawa ta laɓe jikinta na rawa har suka wuce ta. Gabanta ya dinga faɗuwa ga tsoron kar maciji ya sare ta a wajen. Ta kai kusan minti 10 cikin ciyawa gudun kar ta yi gaba ta haɗu da su. Daga ƙarshe wata hanya ta canja kuma ta dinga gudu tana waige-waige tana kuka. Kiɗe-kiɗe ta dinga ji daga nesa alamar ta kusa dandali. Ta tuna Mudassir ya ce ta zo dandali zai nuna mata wani abu. Ba ta bi ta dandalin ba ma don ba ta san ko sun yi can ba, ta sake canja hanya. Tana ɗan tafiya da sauri da sauri tana waige-waige. Ta ji ta ci karo da wani ƙaton dutse ta fasa ihu ta yi ƙasa za ta faɗi. Ta ji an yi saurin riƙo ta suka faɗi tare. Duk ba ta wani buge ba don a kan wanda ya kamo ta ta faɗa, sai ta fashe da kuka. Ta ji ya ciro wayarsa yana haska fuskarta. "Ke ba kya kallon gabanki ne?" Yana haska fuskarta da wayar shi ta ji ya ɗan koma baya da sauri. Ita ma shirin ta yi tana ta kallon fuskar da ke gaban sikirin ɗin wayar. Ganin ya ƙi daina haska ta ne ya sa ta fuske wayar daga hannunsa ta shiga haska fuskarsa. Ita ma wani kyakkyawan saurayi idonta ya yi tozali da shi. Ta tsira manyan fararen idanun idonsa ido ta saukar da kallonta kan pink lips ɗin shi da ke ta ƙyalli. Wayyo ya Haidar ɗinta sak.
Fuske wayar ya daga hannunta, ita ma ya tura ta, ta miƙe tsaye ta ce, ya ce, "Kina tafiya kamar wata mara saiti, dubi yadda kika yi min da jikina." Bata ce komai ba ta fara tafiya a sanyaye. Ya fusgo ta ya ce, "Oh, ba za ki min godiya ba ko? Da na bar ki kin fasa kai yarinya." Ta fuske hannunta, ya sake fusgo ta ya ja ta suka zauna kan dakalin da yake zaune ya ce, "Amma fa ke kyakkyawa ce. Wait, ko ma dai ke ce Mudassir ya ce na zo na gani a wancan gurin haukan naku?" Ya faɗa hakan yana nuna mata dandali. Ta ce, "La, ka san Mudassir ne?" Ya gyaɗa mata kai ya ce, "Eh. Makaranta ɗaya muka yi da shi secondary school. A nan yake sabis ai, amma gobe zai gama, shi ne ya ce na zo na ga yadda ƙauyen yake tunda ina garin. Ke kuma na ga ba ki yi kalar 'yan ƙauye ba. Ta ya aka yi kike ƙauye? Ko dai hutu kika zo ne ke ma? Ya sunanki? Me yasa kike gudu da daren nan? Ba ki tsoro? In kina tsoro ki ɗauki fitila mana." Anisa ta ce, "Kai, wannan irin tambaya haka sai ka ce ɗan jarida." Ya yi dariya da ya bayyana dimples ɗin shi, ta tsira masa ido tana kallo. Haidar kawai take tunawa. Ya ɗaura hannu a kanta ya zaro idonsa ya ce, "Ya dai?" Ta buge masa hannu ta ce, "Me haka?" Ya ce, "Oh, ki yi haƙuri." Ta taɓa baki a zuciyarta ta ce, "Wannan dai ɗan iska ne, dama ya yi kama da su." Ta miƙe za ta bar wajen ya fusgo ta tana faɗawa kansa ya ce, "Ke ba ki gaya min sunanki ba?" Ta ce, "A'a, me haka malam?" Ya ce, "Sai kin gaya min sunanki tabbas za ki bar wajen nan." Ya zaro ɗan idonsa ya ce, "Wow Anisa, sweet name." Ta ce, "To sake ni, ai na gaya maka sunan nawa." Ya zauna da ita ya ce, "No Anisa, tsaya mu ɗan hira don Allah." Za ta yi magana ya ɗaura yatsunsa biyu a kan lips ɗinta ya ce ta yi shiru. Ta yi shiru tana kallon shi, ya yi murmushi ya ce, "Kina da kyau Anisa." Ta kau da kanta, nan ma ba ta ce komai ba. Ya kama hannunta ya ce, "Hutu kika zo yi nan baby?" Ta fusge hannunta ta ce, "Wai me kake taɓa ni ne? Ban san ka ba." Ya kashe mata ido yana lasan leɓɓansa ya ce, "Ni sunana Mujahid Yusuf." Ta ce, "To na ji, amma ka bar ni na koma gida." Ya harare ta ya ce, "Har sai kin gaya min me yasa kike gudu." Ta ɗan marairaice fuska ta ce, "Wallahi wasu mutane ne ke bi na." Ya miƙe da sauri ya ce, "Suwa, ina suke? Me kika yi musu? Zo ki nuna min inda suke." Yana faɗin haka zai fara tafiya ta riƙo hannun shi tana dariya ta ce, "Me za ka yi musu?" Ya mata wani irin kallo ya ce, "Nuna min su kawai ki ga abin da zan musu." Tana dariya ta ce, "Ai ban san inda suka bi ba." Ya dawo ya zauna ya ce, "Da sun biyo ki har nan wallahi da na cire musu haƙoran bakunansu gaba ɗaya." Anisa ta ce, "Na ga alama." Nan Mujahid ya dinga mata surutu kamar da can sun saba sanin juna, ita kuwa ta biye masa sai dariya take yi. Ana fara fitowa daga dandali ta miƙe da sauri ta ce, "Ka gani zan wuce gida, kar yayyina su ganni a nan." Zai yi magana ta hango su Zulai, ta juya da sauri ta fara gudu ta bar wajen. Ya ce, "Ni ban san wace ce ita ba." Mudassir ne ya ƙaraso gurin yana kallon Mujahid ya ce, "Kana nan har yanzu ashe big bro. Da ka shigo da ka ji daɗi, amma sai dai 'yar birnin ba ta zo ba yau." Mujahid ya ɗan ɗaga kafaɗa ya ce, "Na ganta ko ba Anisa ba." Mudassir ya ce, "Wow, ita fa, ina ka ganta?" Mujahid ya ce, "Gaskiya kyakkyawa ce, yanzun nan ta bar nan wai kar yayyinta su ganta." Da gaske nan aka haife ta? Mudassir ya yi dariya ya ce, "A'a, ko wata 3 ba ta cika ba a nan." Mujahid ya ce, "Ni kam na zo ƙauye a sa'a don na samu mata. Kaga zuwa nan ya kama ni duk sati kenan." Mudassir ya yi dariya sosai ya ce, "Gaskiya ne, ka gani zan tafi kai kuma yanzu kake zuwa, amma fa sai dai gidan da take a nan ba gidan mutunci ba ne. Don mutanen gidan kowa ya san su da halinsu a ƙauyen nan."
Mujahid ya tsaki ya ce, kar ka gaya min haka, ina ruwana da halinsu. In dai ba su suka haife ta ba ni ba damuwa ta yi ba. Mudassir ya yi dariya suka bar wajen yana cewa, ka ga ina ta damun ka ka zo ƙauye kana ja min aji. Ashe dai alkhairi ne za ka tarar a nan. Mujahid ya ce, yaushe za ka tafi? Ya ce, gobe da safe. Mudassir ya ba shi amsa. Mujahid ya ce, zan samu ganinta da safe kafin mu tafi. Don Abuja nake son wucewa direct. Mudassir ya ce, eh tabbas, amma idan ka je rafi. Mujahid ya ce, eh sai na je, to me a ciki? Mudassir ya ce, to za ka kwana a nan ne ko fita za ka yi? Mujahid ya ce, mu je, mota ta ma tana nan ai. Ba ƙaramin tashin hankali Anisa ta tarar a gida ranar ba daga Shatu, don kashe ta ne kaɗai ba ta yi ba. Kuma wai washegarin ranar a gun Tanko za ta kwana ko ta ƙi ko ta so. Tunda dai shi zai aure ta wai. Kuka kam ta yi shi har kusan asuba. Da safe ta je ɗebo ruwa rafi, duk jikinta a mace ga yawan faɗuwar gaba da take yi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Anisa, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.